Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Maganin sanyin mara. Kin ga ruwan albarka wanda zai wanke ilahirin mara ki tas, ki je ki wasai da sabon kuzari. Ba ga mata kaɗai ba, wannan magani har ga maza yana amfani. Ku neme mu akan nambar waya 09167817243 ko kuma 08100083349. Ko ku nemi nambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. A garin Nasarawa kuma ku neme mu akan nambar waya 08160368755. Sirrin tsirai na sarauniyar mata ya zo muku ne daga taskar abokiyar hira. Da sarauniyar mata mai sirrin tsirai, ke ma sarauniya ce. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar tsiro, kashi na 51. Washe gari da Asabar fari bayan Haulatu ta yi sallah, Umma ta ja ta zuwa ɗakin da babu kowa ciki sai su biyun. Ta yi mata nasiha mai ratsa jiki. Ta ƙara nusar da ita matsayi da kuma girma namiji. Don Haulatu na dannewa har hawayenta ya shiga fita. Sun jima sosai kafin a ƙarshe Umma ta bi ta da kyawawan addu'o'in shiga gidan aurenta a sa'a. Ta kuma yi mata nuni da muhimmancin riƙo da sallah da karatun Ƙur'ani mai girma da kuma addu'a. A ranar dama lacca ce za a yi a kan auren, sai kuma dina fati da ango ya shirya, wanda daga can zai wuce da amaryarsa. Kano, Hindatu. Tana zaune a ɗaya daga cikin ɗakunan gidan mahaifin nata Malam Bashir Magaji, tana goge kayanta sakamakon wutan nefa da aka kawo. Kwananta 3 a gidan, amma babu wata alama ta cin fuska ko cin mutunci a wurin mahaifin, sai ma ja a jiki da kuma nasiha. Gida ne na ilimin addini da kuma kyakkyawar tarbiyya. Da uwar gidansa Hajiya Rakiya. Mominta ta yi zaman kishi da Rakiya, ta sha wahala a zamanin momi a gidan. Dalili kenan da bata samu wata tarbar arziki daga gare ta ba. Gwara ma ita ta biyun, wacce sai bayan fitar momi ta shigo gidan. Bata wani samu matsala da ita ba. Ita dai ga Hindatu, babban farin cikinta yadda mahaifinta ya karɓe ta. Momi har kiranta ta yi bayan dawowarta daga Dubai, ta kuwa shaida mata inda take. Hankalinta ya tashi, ta dinga zaginta. Ƙarshe ta ce ta zo su tafi, kuma sai ta karya dukkanin wani sihiri da baban yayi don ya raba su. Ita dai bata tanka mata ba, sai ma hawayen takaici ta zubar, ganin har a sannan abubuwan da suka faru bai sa momin ta yi nadama ba. Sun yi waya da Haulatu kafin bikinta, nan take jin labarin aure za ta yi. A sannan ne kuma ta zayyane mata gaskiyar halin da suke ciki a Katsina. Ita ɗin ba aiki take ba, a hannun dangin Umma suke, sannan ɗan uwanta za ta aura. Hindatu ta sha mamaki, amma bata ji zafin ɓoyen da ta yi mata ba, musamman da ta ji dalilin Haulatin, cewa ta yi ne gudun kar ɗan mutuwa ya samu labarin inda suke. Hindatu! Hindatu! Fito ko na ci ubanki! Jin murya kamar ta mominta ya sa ta ajiye dutsen gugan gami da kashe soket ɗin. Wata ƙanwata da ke latsa waya akan katifa ita ma ta miƙe zaune ta dube ta. A'uzu billahi, wa ke mana a shari'a a gida? Kamar ke ake kira ko? Jan hakan ya sa Hindatu ta ƙara nutsuwa. Ai kuwa wannan karan sosai ta gane muryar mominta ce, da haka da saurinta ta miƙe tsaye. A kusan tare suka fita da budurwan nan. Gogo, kamar yadda ake kiran Rakiya uwar gidan Malam, ita ce ta soma fitowa daga ɗakinta cikin shirin da ta yi na fita unguwa. Amma sai ta haƙura sai yamma, dalilin ranar da ake yi a gari. Wannan ne ma ya sa kowa ya ƙume a ɗaki. Momi ta banka mata wata uwar harara. Babu abin da ya fi bakanta mata rai irin atamfa da ta gani a jikin Rakiyar, wanda ita ma a watan ta siye ta. Ko wata 5 ba ta yi da fitowa a kasuwa ba. Ga kuma irin gyaran da gidan ya sha, kamar ba gidan da aka yi shi da jar ƙasa ba a baya kamar yadda ta sani. Haba Shatu, ai ko da me kika zo gidan nan, bai kyautu ki shigo mana haka da ashariya ba. Kar fa ki manta gidan nan na masana ilimin addini ne. Ba haka nan ake zaune ba kamar tsofaffin maguzawa.
Kamar momi na jira, ta hau kanta da ruwan masifa. To sannu renon Sudes, ni za ki koya wa addini? Kira ni kafura kawai, aikin banza. Ni ba dan dalilin irin wannan ba, ai na fi ƙarfin zuwa gida irin wannan mai kama da akurkin kaji. ‘'Yata na zo a bani in tafi da ita, tunda dai ko sisin kwabo na sayan sabulu Bashir bai taɓa aiko min don amfaninta ba. Momi, menene haka? Muryar Hindatun da suke ji yasa suka dube ta. Ita ma maman Jidda wato amaryan malam, tana tsaye daga bakin ƙofar ɗakin ta baki a sake tana kallon abin mamaki. Lallai daga yanayin momin, ta yarda za ta aikata duk abin da aka zayyane mata har ma fiye da haka. Kallo ɗaya ma idan kai mata za ka fahimci idanunta a tsaitsaye suke. Kafin momi ta bata amsa, Gwaggo Rakiya ta cafe. Ko ya aiko ko bai aiko ba, wannan kin fi kowa sanin dalili. Ita kuwa Hindatu da kike ikirarin sai ta biki kuma ‘yarki ce, to ni Rakiya na ce babu inda za ta je. Malam baya gari ya yi tafiya, kuma amana gidan nan a hannuna ya damƙa ta. Don haka kin yi kaɗan ki shigo ki mana tijara ki na rashin tarbiyya ki tafi da Hindatu. Momi ta yi wata dariya sannan ta riƙe ƙugu. Rakiya, ke har kina tunanin kin isa ki hana ni tafiya da ‘yata? Ke awa, yaushe ma kika sami ‘yancin kanki da har kike jin kin kai ki mulki wasu? Ko kin mance sai da kike durƙusawa ki gaishe ni, har ki ɗora sanwa yini guda cir? Eh lallai na yarda akuya ɗaure ta samu sake. Maganganun sun yi wa Gwaggo Rakiya ciwo. Hindatu ma ranta ya ɓaci. Ashe da gaske ne dama duk labarin da ta ji wata ƙanwar babanta na ba maman Jidda akan irin zaluncin da farraƙun da momi ta yi wa Gwaggo Rakiya tsakaninta da mijinta? Da gaske ne ta juya shi kamar waina a tanda? Hawaye masu zafi suka zubo mata. Ta kasa ci gaba da sauraron irin faɗin faɗar da ake tsakanin momi da Gwaggo Rakiya, wacce har babban ɗanta namiji ya shigo ba a fasa ba. Momi ta dage sai ta tafi da ita, yayin da Gwaggo ta ce ko za ta kira DSS ƙarewar 'yan sanda, to fa babu inda ta isa ta tafi da ita a yau. Cikin zubar hawaye Hindatu ta bincike hannunta da momi ta riƙe tana ja. Ki ƙyale ni, ni ba zan bi ki ba, babu inda zan je. Ki yi haƙuri ki tafi momi. Shekara da shekaru ina miki biyayya, ban taɓa takowa inda mahaifina yake ba. Ki bani na zauna cikin ‘yan uwana, na san dangi kuma na shaƙu da mahaifina. Shi ma yana da haƙƙi a kaina. Don Allah ki bar tara kanki mutane ki tafi. Tana kaiwa nan ta shige ɗakin da ta fito. Momi za ta bi bayanta, Gwaggo Rakiya ta sha gabanta. Suka kalli juna ido cikin ido. Gwaggo Rakiya na murmushin nasara. Tun ma zuwan Hindatu gidan ba ta taɓa ji ta wani burge ta ba sai a yau. Ta kuma gane da gaske take, ba ta goyon bayan uwarta. Ta kuma yi tuba na gaske. Dama babban abin da ya sa ta kasa sakin jiki da ita, bai wuce tsoron ko wani makircin Momi Shata ta shiryo mata ba. Na shiga uku na lalace. Hindatu, me aka baki kika sha? Inna lillahi. Allah ya isa tsakanina da kai Bashiru. Burinka ya cika, Rakiya kin raba ni da ‘yata. Ko zan yi yawo tsirara sai na ƙwace yarinyata daga hannunki. Munafuka algunguma. Bata kai ƙarshe ba, sakamakon hannu da Raba babban ɗan Gwaggo Rakiya ya ɗaga da zummar ya kai mata mari. Sai dai tuna Gwaggo Rakiya ta riƙe hannun. Wani irin rawa jikinsa ke yi. Baya tunanin zai ɗauki cin kashin momi ga mahaifiyarsa, wanda aka ɗanya a gabansa yana ƙarami ma ya isa haka. Momi kuwa tsittai dalilin rawa da jikinta ya hauyi kamar mazari. Kar ka kuskura, ashe za ka nuna duniya ban baka tarbiyya ba? Abin da Gogo ta ce kenan. A dole ya sauke hannunsa zuciyarsa na raɗaɗi. Murya a ƙasashe dubi momi ya ce fita daga gidan nan. Ba wani ja in ja ta fice bayan ta maka Gogo harara. Hindatu da ke jin komai ita kuma kuka kawai ta ci gaba da yi. Har da Gogo a waɗanda suka shiga rarrashinta. Ko bayan dawowar Malam Bashir, Gogo ta zayyane masa duk abin da ya faru. Ya yi dariya takaici kawai gami da roƙa Ashe ta shirya. Dan ya yi amanna addu'a ce kaɗai ta kamace ta. Amma mai hali baya fasa halinsa. Ya kira Hindatu ya ƙare mata nasiha akan muhimmancin haƙuri da yadda da ƙaddara. Ya ƙara da cewar zai dinga koyar da ita a gida bayan isha idan ya dawo. Dan a ɓangare na addini kusan babu abin arzikin da ta sani. Sai ta share wata da watanni bata je Islamiyya ba. Har dai aka gaji aka kore ta daga makarantar, kuma momi bata taɓa damuwa ba. Hindatu ta ji daɗi, rayuwarta ta sauya. Babu abin da ta ɓoye Haulatu. Sosai ita ma ta ji daɗi, ta kuma ƙara nusa da ita akan ta dage, kar ta yi wasa da rayuwarta ta ƙara shiga yanayin farko. Addu'a ce maganin kowace matsala. Wannan kenan. Katsina. Babban gida mallakin marigayi Bello Malumfashi ya cika da jama'a mata waɗanda suka taru a farfajiyar gidan da aka ƙawata da ado don gabatar da lacca dangane da aure. Malamai uku mata ne masana addini da ma zamantakewa, Suka gabatar da lakcar. Kowa a gurin ya nutsu. Haulatu na daga gaba dab da su a zaune a ƙasa. Ta rufe kai da mayafi. Sai ƙawayenta da yayyinta da ke gefe. Hawaye kawai take tana ƙara gane girma da nauyin da ya hau kanta a yanzu. A yadda take ji, ko kara ba za ta iya tsallakewa ba, matuƙar ba umarni ne daga mijinta ba. Sosai ta tsorata da misalan girman miji da ma haƙoƙinsa da malaman suke ambata. Ta kuma ƙara gane cewa ummanta duk wannan biyayya da ta dinga yi a baya, har da tsoro da gudun faɗawa halaka, tunda babu yadda ta iya a sannan mijin aurenta ne. Taron bai tashi ba, sai da ta ƙudurta a rai da yarda Allah ba za ta aikata abin da zai so saran mijinta da gangan ba. Shi ma Sadauki ya sha nasa nasihar da faɗa a wurin Baba Alhaji sadda ya shiga gaishe shi da yamma. Ya yi masa alƙawarin riƙe amanar Haulatu da ba ta kula da ta dace. Baba Alhaji ya ji daɗi sosai, ya kuma sanya wa auren albarka. Misalin ƙarfe 6 da mintoci, Haulatu ta kammala sallama da iyayenta maza, har wajen surukarta kuma uwa Momi Nurata an miƙa ta. Ita ko rungume ta tai tana nuna kowa ba surukarta ba ce, ya ce a wurinta. Ita ma addu'a ta yi musu na zaman lafiya. Komai da ya kamata an kai, kama daga kayan lefe da na sawa da ma sauran tarkace, babu abin da bai yi gaba zuwa gidanta ba. Duk wanda ya je gidan ya dawo, sai dai ka je yana ambaton irin tsari da kyawun gidan. Zaituna kusan da ita aka yi komai, aka ƙara tattara kayan kwalaye da ma sauran tarkacen da za a zubar, aka kunna bonus, aka saka turaren wuta a falo da ɗakunan bacci, sannan aka rufe gidan aka tafi. Gida babu abin da yake jira sai matar gida. Abin da Zaituna ta furta kenan tana kallon Haulatu, wacce ta idar da sallar magariba ba ta kai ga miƙewa ba. Ta kau da kai kawai, ta ɗan turo baki. Ta rana take kuka rabuwa da Hajja da ummanta. Hakan ya sa idanunta suka kumbura, don har a lokacin ba su gama koma daidai ba. Kai dan Allah anta Zaituna, da kyar fa muka samu muka rarrashe ta. Faɗin Radiya kenan kamar ta ɗora wani sabon kukan. Dama ɗazu suke ta yi aminiyar tasu kuka ita da Safina. Zaituna ta yi dariya. Ba na son gulma fa, ji wani sabon iya yi. To ko a fasa kaita ne? Ta ƙarashe cike da zolaya tana kallon inda Haulatu take. Lokacin tana kan kujerar gaban madubi, ta zauna, mai mata kwalliya ta fidda kayayyakin kwalliyan tana ajiyewa a kan madubin. Ba ta kalle ta ba, sai wasu sababbin ƙwallon da suka cicciko idanta. Ganin haka mai kwalliya ta wiyo Zaituna ido, akan ta yi haƙuri ta bari. Zaituna na murmushi ta ƙarasa da kanta ta rarrashi ƙanwata ta, sannan ta fice don ta soma nata shirin ita ma. Ba wasu gayya ne za su je dinner party ɗin ba, abu ne na mutane ƙalila. Wannan karan amarya ta yi shigar kaya sky blue, su Safina kuwa babu mai anko, kowa da kalar kayansa. Ta yi kyau ta ƙara. Ita kanta ma ciwo yake dalilin kukan da ta ci a rana. Bakinta ya mata sai murmushi. Sanin da ta idan ta sa kafa ta bar gidan a yanzu, shikenan sai kuma gidan miji. Da kyar ta iya dauriya ba ta yi kuka ba. Ta rungume Umma kamar kar ta saki. Haka nan aka rabu Umma na mata murmushi da kuma sanya albarka da fatan zaman lafiya. Kowa na faɗin ta yi kyau. Hajja ma dai dauriya kawai ta yi. Ta gode wa Allah da bata mutu ba ta ga Na'imatu, har gashi ta ga auren abin da ta haifa. A san Hajja ma sam bata so wani dina bayan aure ba. Faɗa ta dinga yi, wai kawai a wuce a kai amarya ɗakinta. Sai da aka lallaɓa ta ita da masu taya ta, kafin aka samu aka shawo kanta. Amma a cewarta, ai babu wani abu da ya rage na biki wanda ba a riga an yi ba. Wata sabuwar mota ta gani fara ƙal sai sheƙi take. Sai a sanan ta tana Safina ta fesa mata gulmar wai Sadauki ya yi sabuwar mota. Ta sauke ajiyar zuciya har suka ƙarasa. Kafin ta buɗe gidan bayan, Sadauki ya kai hannu ya buɗe mata. Ankon kaya suka yi, shi ma shaddasa bulu ce. Ya mata kyau sosai kamar yadda shi ma ta masa. Hannuwanta ya matse cikin nasa bayan kafaɗinsa da ke guga juna. Wuri ya ƙayatu ƙwarai, ba wani abu aka yi ba na raye-raye, abin da zai baka sha'awa addu'o'i ne, sai ko ɗan nishaɗi da MC ya gabatar. Sai amarya da ango da suka fito fili suka tsaya aka ɗan yi liƙi. Daga nan aka ci abinci aka watse. A hanyar dawowa da kansa yake jan motar. Haulatu kuwa wannan karan babu ɗigon hawaye, don ogan nata bai bata wannan damar ba. Janta yake da hira da kalamai masu sanyaya jiki. Zaituna da ke kallon motar ango da amarya sadda suka fice a harabar wurin, ta sa bayan hannunta ta share fuskarta. Ta yi murmushi, amma hawayen bai bar fita a fuskarta ba. Wata irin murna da farin ciki take taya kanwata ta da shi na dace da masoyi da yake santa, ita ma take son sa. Tana ji a jikinta Haulatu ta yi dace da masoyi. Muna iya tafiya? Muryar Khalifa ta ji. A hankali ta juya suka haɗa idanu, Yana mata wani murmushi, haɗi da miƙa mata hankacif ɗinsa fari ƙal. Ita ma sai ta maida masa martanin murmushin. Tare suka zo a motarsa ita da Radiya da kuma mama. Wannan karan dai babu mama, dan direbanta ya zo da mota ta wuce gida. Radiya ita ma bata tsaya ba, ta fice ta bi su Safina. Sai a sannan ta ɗan wulƙita idanu, motoci na ta fita. Ina Radiya? Da ita fa muka zo. Tana magana ne ita kaɗai, don haka ya amsa ta. Ina tunanin sun tafi, ita ma mama ta yi gidanta. Ta sauke ajiyar zuciya. Ok. Daga haka suka taka har zuwa gaban motarsa. A wannan tafiyar dai, Khalifa bai yi ƙoron baki ba, sai da ya amayar da abin da yake ransa, tare da bata damar yin tunani kafin ta yanke hukunci. Ya kuma nuna mata da gaske auren yake so, bai zo da wasa ba. Zaituna dai gaba ɗaya jikinta ya mutu, wanda bata taɓa hasasowa zai kalle ta ba, ko kuma ya ƙaunace ta. Shi ne da kansa ke miƙa kokon bara don ta karɓi ƙaunarsa. Dan a sannan ta ji kamar ta amince, amma tunani da kuma tsoron surukarta da maminsa ya sa ta basar ta nuna za ta yi tunani kamar yadda ya bata dama. Ango da amarya sun isa gidansa cikin ƙoshin lafiya. Dan daga farfajiya Haulatu ta ji gidan ya burge ta. Matsakaicin fili da ɗan madaidaicin rumfa na aje motoci uku, sai gefe ɗaya da aka yi wa kwalliya da shukoki. Sadauki da ke amsa sanin da zuwan mai gadin su Buzu ya maido da hankalinsa gare ta. Mu je ko? Sai a sannan ta dube shi. Shigarta babu inda ta nuna tsiraici, ko ina a rufe yake. Hasali ma ɗinkin mai dogon hannu ne. Ta rufe kanta sosai, haka nan ɗan abin da ta yafa ba mai nuna tsiraicinta ba ne. Wannan zaɓin mama ne. San ba ta yadda ma a bikin da amarya za ta nuna wani sashi na jikinta ba. Hannunta ya kama suka nufi ciki. Sai da ya tsaya a ƙofa ya addu'a, ita ma tai, sannan suka shiga da ƙafafunsu na dama, da kuma bismillah a bakin kowannensu. Garin bin wurin da kallo, ba ta san ma takalminta ya shige cikin kafet ba. Wannan ya sa ta kusa kaiwa ƙasa. Cikin azama ya riƙo ƙugunta da kyau. Hannunsa ɗaya ledoji ne, ya ajiye a kujera mafi kusa da shi, sannan ya riƙo ta sosai. Kunya ya sa ta ɗauke idanunta daga dubansa. Shi kuwa sosai ya jawo ta yana shakar ƙamshin turarenta na musamman, sannan ya haɗiye abin da ya niyya yi, ya sake ta bayan tsayuwarsu ta daidaita. Ƙofar ya rufe ruf-ruf, ita kuwa ta nemi wuri ta zauna. Adon fari da ruwan toka aka yi wa falon. Ba wani tarkacen a zo a gani, komai na 'yan boko da zamani ne. Mu je na raka ki ɗakinki, sai ki rage kayan ki a laula ko? Na san ba a yi sallar isha ba. Ta ɗan yi murmushi ba tare da ta dube shi ba. Shi kuwa mai da ledojin kan dining table. Ɗakin suka nufa, bayan sun shiga tana tsaye tana kallo, ya riƙo ta ta baya. Ta limshe idanu. Ita tsoro yake bata. Don ta kula gaba ɗaya a yau ya sauya, kamar ba wanda ta sani ba. A hankali ya sumbaci gefen wuyanta, kamar mai raɗa ya ce ba na son matsawa daga gare ki, ko na sakan ne. Ƙirjinta na bugu, ta kasa magana. Tana ji yana safa da marwa da hannayensa, tun daga kafaɗarta har zuwa tafukan hannayenta. Da sauri ta janye jikinta, ta dube shi da manyan idanunta da suka kankance. Bari na yi alaula. Shi ma dubanta yake ba a hayyacinsa ba, sai kuma ya shafi sumar kansa yana mata murmushi. Ya soma tafiya da baya-baya a hankali kamar zai faɗi. Babbar riga dama tun a mota ya cire ta, wai zafi yake ji. Ok, ina jiranki. Daga haka ya juya ya fice ya rufo mata ƙofa. Yana fita ta ɗan zauna a gefen gado, sai da ta ɗan samu nutsuwa kafin ta miƙe. Ta rage kayan jikinta, kai tsaye wanka ta soma yi a karo na biyu, don tana sane da karatun da mama ta yi mata kafin su fita wajen dina. Bayan ta fito ta buɗe durowa gaban madubi inda mama ta ce mata ta ajiye wani abu. Turare ta gani a kwalba mai ɗan karen ƙamshi. Duk inda mama ta gwada mata ta shafa hakan ta yi. Tana buɗe durowa ta ga kayan da Zaituna ta ce ta fiddo mata na bacci. Wasu jajaye ne masu santsi. Ta cikin siririn hannu gare ta, kuma ko gwiwarta bata kai ba. Ta saman kuwa mai ɗan gajeren hannu. Ƙamshi kayan suke na musamman. Bayan ta shirya ta ɗora farar lafaya a kai don ta yi sallar isha. Kamar ta tayar ita kaɗai sai ta tuno ya ce yana jiranta. A ƙoƙarinta na bin umarni ta fice daga ɗakin zuwa falo. Yana zaune ya shimfiɗa da duma guda biyu. Ta kula kaucewa kallonta yake. Shi jallabiya ce fara a jikinsa, ya ja su sallah. Ya ra'asa mai daɗi. Suna idarwa kowannensu ya shafa'i da wuturi, sannan suka yi addu'a gaba ɗaya aka shafa. Ya dafa kanta ya addu'o'i bisa koyarwar sunna. Ya zauna akan kujera yana kallonta tana aikin naɗi da duma, ga kuma faman da take da lafaya da ke neman kuncewa.
Kallanta yake daga sama har ƙasa yana wani murmushi. Gaba ɗaya jin jikinsa yake babu ƙwari. Ta zo ta gifta shi, aiko sai ya kai hannu daidai saitin da ta ɗan maƙale lafayar, ya shiga ja. Sai dai a ƙoƙarinta na jiyo jikinta don ta yi magiya ya bari, gaba ɗaya lafayar ta warware ta yi ƙasa. Rigar jikinta kuwa har gefen hannun dama na zamewa. Bai ba ta damar magana ba, ya janyo ta jikinsa. Ya ce, "Haba, kayan sun miki yawa. Ji nake kamar ni ne wannan shigar. Ai takura kanki kikai. Ko duk saboda tsaro ne." Ita sai ma ta kasa magana. Ta yi lamo a kafaɗarsa tana kicikicin ƙwacewa. Da kyar ta samu ta ce, "Please ka bari." Sadauki da ke ƙoƙarin zame top ɗin kayan a hankali ya ce, "Please, me zan bari?" Muryarsa na kashe mata jiki, da haka ta lamshe idanunta ta sa hannu ɗaya a kafaɗar tasa na hagu da zumma ta samu madafa da za ta miƙe tsaye. Amma kamar ta kawo kanta. Sai da ya abin da ya ga dama kafin dan kansa ya bari. Gaba ɗayansu babu ƙwari a jikinsu. Da sauri ta miƙe ta soma ƙoƙarin ɗaukar lafaya da rigar baccinta da ke yashi a ƙasa. Ya dube ta. "Tsaya mu ci abinci kin ji?" Sai ta girgiza kai. "Ka yi haƙuri, ni fa bana jin yunwa." Ya yi murmushi kawai. Shi yadda Madu ta zama matsoraciya lokaci guda yake ba shi dariya. Haka dai dole ta ci kazar kaɗan ta sha yogurt. Dama shi ba yunwa ke gabansa ba. Ranar kan Haulatu ta san ta shiga ƙwaryen manya. Da kansa ya aika aikar kuma ya zo yana rarrashi da jinya. Sabuwar ƙauna da shakuwa har ma da tausayin juna suka ƙara shiga a tsakaninsu. Sadauki na godiya ga Allah da samun Haulatu matsayin mace kamilalla da ta kiyaye mutuncin har gidan aure. Ita kuwa tana hamdala da samun miji mai ƙaunarta. Wannan kenan. To, abokan hira, labari fa ya kawo gangara. Kowa yana girba abin da ya shuka, walau khairan ko sharran. To, da fatan za ku kasance da ni domin jin yadda za mu ƙarƙare wannan labari. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.